Akwai wanda yanzu wani ya riga ya gunka wasu shehunnai, gani yake sai in ya bi su sun yadda da shi sannan ya arziki ko ya zanna lafiya, ko a sa hoton wani shehi cikin ruwa a ce zai maganin naƙuda, ko a liƙa shi ga mota a ce ba za a yi haɗari ba, ko a zo haɗuwa a kira wani shehu, ce shehuwa ne, ko ba a yi tuntuɓe, ka zo tuntuɓe ka ce shehuwa ne. Shi wa shehuwa ne da kake magana an yi ƙarin shi har ma an kashe shi ya mutu.
Gaskiya ne.
Wannan haka yake.
Ko ba haka nan? Kuma asibiti ya mutu.
Kwarai ƙwarai ƙwarai.
Kuma duk wanda kaga ya mutu asibiti bai so mutuwan nan ba, kawai takura mai akai.
Wannan haka yake.
Kuma ba a taɓa zuwa asibiti ba don a warke a dawo gida ba.
Wannan haka yake.
Duk wanda kaga ya je asibiti ya so ai ban kwana ya dawo gida, abin nan bai cire shi ba. To kuma kai yanzu da ka zo tuntuɓe shine ka kira sunan shi, ya aka ya gaza magance ma kanshi matsala amma kake so ya magance maka ita?
Shi ya ma zama ƙasa ne.
Ai a ka'idar tuntuɓe, Annabi Muhammad kanshi ba a kiran sunan shi. In kai tuntuɓe, shi kanshi ya ce iyaka.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Kaɗin nan fa ta nuna Allah kawai.
Gaskiya ne.
Iyaka, kai kadai na abudu.
Ƙara lafiya.
Ya kamata ma ka san meye dalilin da ya sa aka gabatar da mafi'ulin bihi kafin fi'ili.
Gaskiya ne.
Na'am.
Allah ƙara lafiya.
Iyaka na abudu, kuma aka ce wa iyaka nasta'in, maimakon a ce maka na abuduka nasta'inuka.
Na'am.
Me yasa ba a ce na abuduka nasta'inuka ba? Da aka ce iyaka na abudu, kuma aka zo aka ce wa iyaka nasta'in, aka fara kamar yanzu misali.
Na'am.
Kai alaramma, in ce maka ina baka zakka, bai hana kuma ina ba wani ba. Amma in na ce kai nike ba zakata, ya nuna ban ba wani.
Shikenan.
Ko baka gane kalmar ba? In na ce duk shekara ina baka zakka, bai hana kuma ina ba masu tafsiri ba, bai hana ina ba dan wani ba. Amma in na ce duk shekara kai nike ba zakata, ya nuna ban ba wani. Shi yasa aka fara iyaka na abudu, kai kadai muke bautata mawa, wa iyaka, kai kadai, nasta'inu, muke neman taimakon ka.
Gaskiya ne.
Ba wani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan Allah masu albarka, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Kamar yadda muka sani, mun ware lokuta muna zaƙulo ƙarya da ha'inci da yaudara da 'yan tatsine ko 'yan ƙalaƙato suke aikatawa, muna kuma haskawa mutane. To yau kuma ba tsokaci za mu musu ba, za mu faɗi abin da muka fahimta game da su. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya ga Allah, kuka yadda akwai rayuwa bayan mutuwa, ku zama masu tsayuwa ga al'amarin Allah, ku zama masu tsayuwa ga adalci. Allah ya ce: wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada saɓani ko misunderstanding da kuke da shi da mutane ya hana ku yi musu adalci. Allah ya ce i'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa. Wannan adalcin da za ku yi shi zai kusantar da ku zuwa ga tsoron Allah. Wattaqullaha, ku kiyaye Allah, inna Allaha kabirun bima ta'malun. Allah mai baku labari ne ga abin da kuke aikatawa. Wannan duk abin da wannan bawan Allah ya faɗa, wato gaskiya ya faɗa, kuma muna tare da shi 100%. Na haka yau ba mangararsa za a yi ba, ba ritaya za a yi masa ba, addu'a ce da fatan alkhairi. Allah ya shirye shi da shi da sauran mabiyansa su daina taɓa hadisi, su ci gaba da karantar da irin wannan tauhidi da yanzu ya karanta. Sannan bayan Allah masu albarka, zan kawo mana wasu hadisai ko hadisi a gurguje da zai ƙarfafi shi maganar da wannan bawan Allah ya yi. Ya yi magana masu yawan gaske. Akwai hadisin Abdullahi dan Abbas da annabi ke ce masa: ya gulam, inni u'allimuka kalimat, zan koya maka, zan sanar da kai wasu kalmomi. Ihfazillah yahfazka, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Ihfazillah, Ka kiyaye Allah, tajidhu tujahaka, za ka samu kulawa ga Allah subhanahu wata'ala. Iza sa'alta, in za ka yi roƙo, fas'alillah, roƙi Allah. Wa iza sta'anta, in za ka nemi taimako, fasta'in billah, ka nemi taimakon Allah. Wa alam, ka sani, anna al'ummata, da dukkanin al'umma, lawistama'at, za su taru, ala an yanfa'uka bi shay'in, dan su amfanar da kai, su jawo maka wani alkhairi, lam yanfa'uka, ba za su iya ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, sai da abin da Allah ya rubuta. Walistama'u, idan za su taru, ala an yadurruka, dan su cutar da kai, bi shay'in, na wani abu, lam yadurruka, ba za su iya ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, sai da abin da Allah ya rubuta. Rufi'atil aqlam, an ɗauki alƙalami, wa jaffatus sufuf, kuma abin da aka rubuta ya bushe. Kaga da haka Allah muke roƙo, ‘yan ƙalaƙato, Allah ya shirye ku. Yanda kuka ɗauko wannan salon kamar yanda shi yau wannan bawan Allah ya yi, to da shi kenan ai. Abin da ya faɗa wallahi haka aƙidar mu take. Kuma da Allah, bayin Allah masu saurari, da Allah, da wannan abin da ya faɗa da wannan hadisin da na karanta, ba ku ga kamar akwai alaƙa ba? Ba ku ga fito da wasu ma'anoni yake ba? Ga ruwa Imamu Turmizi yake cewa ihfazillah ya faska, in kana son zaman lafiya kiyaye Allah, kiyaye dokokin Allah, Allah zai kiyaye ka. Ihfazillah, kiyaye Allah, tajidhu amamaka, zaka samu Allah gaba gare ka. Ta'arraf ila Allah fi raka, ka san Allah a cikin tsananin jin daɗinka, kai alaƙa da Allah, ya arifka fi shidda, Allah zai kula da kai lokacin da kai ga tsanani, ta yadda Allah kaɗai zaka kirawo, ba za ka kirawo wani Allah ba. Wa alam, ya ce ka sani, annama aqta'aka, duk abin da bai same ka ba, lam yakun yusibaka, duk abin da daman ba naka ba ne to ba zai same ka ba. Wa ma asabaka, wanda kuma ya same ka, lam yakun liyuqti'aka, to daman ba zai kushe maka ba. Wa alam, ka sani, annan nasar ma'a sabar, lalle nasara tana tare da haƙuri. Wa annal faraja ma'al kharbi, lalle duk wani kunci yana tare da sauƙi. Wa anna ma'al usri yusra, lalle duk wani sauƙi da duk wani tsanani yana tare da sauƙi. Shikenan kuma kun zama 'yan tauhidi kenan, yau kun zama wahabiya kuma. Allah ka shirye da mu, Allah ya shirye ku, Allah ya dada ku kan hanya. Wannan hadisi kamar yadda muka faɗa, malamai da yawa sun rawaito shi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, haka Imam Ahmad shi ma ya rawaito shi, haka Albani cikin Sahihu Jami nahi duka ya rawaito wannan hadisi, kuma yana ƙarfafa wannan aya da shi wannan malami ya karanta. Muna masa addu'a Allah ya shirye shi ya daina zagin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wani hadisi ma na biyu da annabi yake cewa ai fa inna Allah harrama ala nari man qala la ilaha illallah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Annabi ya ce lalle wuta Allah ya haramta ta ta shiga ta kama jikin wanda ya samu tauhidi, yake kaɗaita ga Allah shi kaɗai. Kaga wannan ma hadisi ne yana ƙarfafa wannan magana da shi wannan bawan Allah yayi. Sannan a wani hadisi ma da annabi ke cewa man shahida Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, duk wanda ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, in zai faɗi duk abin da ya samu zai kira Allah. Wa anna muhammadar rasulullah, ya shaida manzo annabi Muhammad manzo Allah ne. Wa anna Isa Abdullah wa rasulihi, annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kalma ne da Allah ya kai ya mika ya dora ta zuwa ga Maryam. Wa ruhun minhu, ruhi ne na Allah. Wal jannatu haqqu, wal jannatul haqqu, aljanna gaskiya ce. Wan nar haqqun, yadda aljanna wuta gaskiya ce. Adkilahu Allahu aljanna ala ma kana min al'amal, to Allah zai shigar da shi aljanna. Allah shirye ku. Wannan dai karatu yau muna goyon bayan ku 100%, kun yi adalci kuma haka ne. Allah ya shirye da ku, Allah ya gane da ku, Allah ya da ku kan.